Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta na Microsoft Word. A yau bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan fuskar farko da wannan application din yake budewa. Za mu yi bayani akan wasu abubuwa da take da shi da kuma wasu sirrika da ya kamata ka yi amfani da su a wannan application din. Kafin mu shiga cikin bidiyon da, kada ka manta, za ka ga wata kalma a nan ƙasa, in ka manta baka danna ta ba, ta subscribe, kawai ka taimaka danna mana ita. Zan dan jira kama ka danna ta. Ok, ka danna, mu je zuwa. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga bidiyon namu baya tsayi, saboda ba ma so mu ga yana tsayi. Mun fi so mu gan shi irin minti 4, 5, 6, kamar haka dai irin wannan. Insha Allah haka za mu rinka kawo bidiyon, saboda muna so duk wanda ya fara kalla ya kalla har ƙarshe, ta yadda muna ganin kamar zai fi karuwa sosai. In bidiyon nan ya samu like 200 kenan, ya nuna alamun mutane suna son sa, za mu kawo darasi na gaba, ko kuma mu ce za mu kawo darasi ko kuma bidiyo na gaba insha Allah. Yana kaiwa like 200, duk lokacin da ya kai ina gani, insha Allah zan kawo muku bidiyo na gaba. Mu shiga cikin bidiyon. Bidiyon mu na yau zai ci gaba bayani ne akan wannan application din wanda muke bayani a kansa na Microsoft Word. A yau darasin da zamu yi shine fuskar farko da zaka fara samu ta wannan application din, shi zan fara bayani akan ta. Kamar yadda kuke kallo, kamar yadda muka koya a bidiyon baya hanyoyin buɗe shi, da haka mu kamar yadda muka ajiye shi a nan, kawai zamu zo mu danna shi kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna shi, gashi nan yana budewa. Ni nawa yanzu 2016 ne, ko kuma na ce na shekarar 2016. Daga nan misali kai ba lallai ya kawo ma wannan ba, za ka iya close haka. Zai kawo ma fuska irin wannan ko kuma fuska kamar wannan. Kamar yadda kuke kallo, daga nan gefen hagu an kawo waɗannan rubutun, daga nan gefen dama akwai wasu alamun takardu. Shi wannan na gefen hagun mene amfaninsa? Wannan misali wasu ayyuka ne da ka taɓa yi, wanda ka yi a kwamfutar nan suka ajiye ma, wanda kuma kai saving ɗinsu. Gashi yanzu kamar yadda kuke kallo, jiya aka sa nan an ce yesterday na yi abu, ko kuma na ce na yi rubutu a cikin wannan abin. Gashi nan na yi saving ɗin shi, na ajiye shi akan desktop. Gashi nan kuna kallo. Ga wannan kuma wancan satin ga abin da na yi, ga sunan da na sa mai WordPress. Gashi nan document ɗin a cikin, gashi nan na yi saving ɗin shi a document. Wannan kuma last week shi ma, ko kuma na ce wannan satin, gashi nan this week, wannan kuma last week. Waɗannan kuma irin tsofaffi ne, wasu sun yi wata nawa, wata kaza, wata kaza, da haka za su kawo masu a nan. In kana so ka buɗe wani document ɗin da kai saving wanda ba a kawo ma shi a nan ba, kawai za ka zo nan kamar yadda kuke kallo, open other document. Kun ga gashi nan yanzu sun kawo min duk wasu yawancin document ɗin da na yi saving a cikin kwamfutar nan. Kawai bayan haka, kawai mu yanzu ba wannan ba, tunda yanzu mun yi bayani akan wannan, shikenan sai mu je gaba. Kamar yadda kuke kallo, daga na ɓangaren dama za ku ga wasu takardu kamar yadda kuke kallo. Watakila naku ba irin wannan ba ne, amma dai duk ɗaya ne, abin duk ɗaya ne. Wannan mene amfanin takardun nan? Takardun nan irin template ne. Misali za ka yi wasiƙa, ko kuma za ka yi formal ko informal, ko wata irin wasiƙa da za ka yi, za ka rubuta ta. To wannan application ɗin ya tanadar mana wata takarda wasu, ko kuma na ce wasu takardu wanda kawai a rubuce suke, kuma tsarin rubutun yadda ake yin su an yi shi. Kawai kai zuwa za ka canza rubutun, kamar template ne a sauƙaƙe wanda ba sai ka sha wahala ba. Yanzu misali mu shigo wannan template ɗin kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, wannan template ne mai sauƙi. Za ka ga kamar yadda masu jarida suke rubutun jarida. Gashi kamar yadda kuke kallo, wannan kawai mutum zuwa zai canza rubutun. Kun gani, yan jarida haka suke, sai ga an sa haka, kaga ga rubutu a nan, nan ma ga rubutu, ga kuma ɗan ƙananun rubutu rubutu haka. Za ka iya zuwa ka canza shi, ga title ɗin, ga wannan ɗin abubuwan nan. Duk wanda ya san rubutun jarida ya san yawanci haka ake yin shi. Kun gani, haka ake yin shi. Ko a kai a sauƙaƙe, ba sai ka zo ka yadda za ka tsara wannan zai ma wahala. Waje ne za ka shiga nan, ka fita nan, ka tsara, amma gashi wannan a tsare. Kawai ɗauko rubutun da za ka yi. Misali yanzu kana so ka yi rubutu, zan iya zuwa nan na title ɗin nan na ce Hamza Tutorial. Kamar yadda kuke kallo, zan iya rubuta Hamza Tutorial a sauƙaƙe. Kun ga yadda yake, haka yake. Kawai ya tsaya bin a haka kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Za ka yi rubutunka ba tare da ka sha wahala ba. Kawai rubutun da kake so shi za ka rubuta.
Kun ga wannan sun kawo mana taimako, ko kuma na ce sun yi taimako a wannan gurin. Sai kuma nan gurin, za ku ga nan gurin searching ne. Ni na nan ba shiga yake ba saboda application din ba siyan sa ne ba, ko irin wanda ake dan yin, kun gane dai. Ga shi dai yanzu nan gurin searching ne. Za ka iya zuwa kai searching in kana da network. In duk template ɗin da kake so baka same shi a nan ba, za ka iya zuwa nan gurin kamar yadda kuke kallo, kai searching a net da internet, sai su kawo ma duk template ɗin da kake so ko kuma template ɗin da ka rubuta musu. To yanzu mu duk a kan me za mu bayani? Mu za mu bayani ne akan wannan takardar blank document. Ga ta nan, wannan kuna kallon ta, takarda ce wadda babu komai a jikinta. Kawai sai ka danna. Daga ka danna ta, za ta kawo ma fuska kamar haka. Wani ita ce fuskar wannan application ɗin kamar yadda kuke kallo. Ita ce fuskar farko da za ta kawo ma. Yanzu za mu fara yin bayanin wannan fuskar. Daga baya, darasi na gaba, sai mu fara rubutu da abubuwa wanda ya shafi wannan application ɗin. Kamar yadda kuke kallo, daga nan sama za ku ga wasu abu kamar haka. Wannan gurin saving ne. Misali yanzu na yi rubutu, duk da haka dai tsana ɗan yi rubutu wanda dai haka wanda zai bamu damar mai komai. Yanzu nan gurin, kamar yadda kuke kallo, gurin saving ne. In ka danna shi, ma'ana za ka yi saving ɗin takardar nan, za ka adana wannan abin da ka rubuta ko kuma wannan pejin naka a cikin wannan kwamfutar ka. Ko kuma za ka iya danna nan, ko kuma za ka iya danna Control X, Control S. Gashi nan kuna kallo. Wannan kuma shi ake cewa undo. Shine misali kun ga da ba rubutun nan, ina dannawa, kun gani rubutun ya tafi, kun ga ya ƙara tafiya. To yanzu in ina so misali na dawo da wanda na goge, zan zo nan, gashi nan redo, ko zan danna shaka ko haka. Zaka iya danna wannan, zaka iya danna Control Z, wannan zaka iya danna Control Y. To misali yanzu in kana so ka ƙara wasu abubuwan a nan wanda sauƙaƙa ma amfani da wannan application ɗin, zaka zo nan gurin ka danna shi kamar yadda kuke kallo nan gurin, gashi, kawai sai ka danna. Bayan ka danna, zaka iya zuwa misali ka danna wannan. Bayan ka danna wannan, wannan amfanin shine misali in kana so ka canza sabon document, zaka iya danna shi ko zaka iya danna Control N. Zaka zo nan, misali yanzu in kana so misali ka ɗan yi ka me zan ɗauka nan, kamar print haka, gashi nan quick print, gashi nan shi ma mun ɗora shi nan kamar yadda kuke kallo. Kana danna shi daga nan kawai za ka yi printing, quick print ɗin kenan. To daga nan ƙasa za ku ga number of pages. Misali yanzu peji na ɗaya nake, peji na ɗaya, yanzu kalma ta ɗaya in ne haka, kaga yanzu peji na ɗaya, har yanzu a peji na ɗaya nake. Amma yanzu da zan je na danna Control Enter, za a buɗe min sabon kamar yadda kuke kallo. Na yi Control Enter, yanzu kun ga kenan an ce min page 2 of 2. Yanzu na ƙara danna Control Enter, kun ga wani pejin an ƙara buɗe min nan gurin. Ko yana bayani ne akan pejikan da kake da shi. Sai guri na gaba shine nan gurin. Nan gurin ana bayani ne misali akan kalmomin da ka rubuta. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo, tsana rubuta Hamza anan kamar yadda kuke kallo. Kun ga na rubuta Hamza, yanzu kun ga anan kalma ɗaya ce. Yanzu misali na rubuta Mubarak, kamar yadda kuke kallo, yanzu ta koma kalma biyu. Yanzu misali na rubuta Abdallah, Abdallah, kamar yadda kuke kallo, yanzu ta zama kalma uku. Nan gurin gurin kalma ne, duk inda ka gan shi kawai gurin kalma ne. Sai nan kuma gurin yare ne, duk yaren da kake so. Misali yanzu tsana rubuta wani abu, ku ga me nake nufi. Misali yanzu na rubuta kamar yadda kuke gani good, kun ga na rubuta daidai. Amma yanzu misali na zo na ɗauke ta, misali zan sa joke, kawai sai na yi haka, jike, kun ga yanzu zai ce min nan bai san kalmar ba. Ko kuma tsana ƙaro mai girma ta yadda za ku fi ganin shi sosai. Misali abinda muke, misali yadda zai fi ganuwa sosai kamar yadda kuke kallo yanzu gashi nan. Wannan ma na san ba za ku gani sosai ba. Kamar yadda kuke kallo nan wajen jaki ɗin nan, kun ga yanzu an sa alamar ja ɗin nan a ƙasa. Kamar yadda kuke kallo, ga abu nan ja a ƙasa. To me yasa suka kawo wannan abin ja? Saboda kalmar a Turanci ba mu santa ba. To ya aka yi muka sa Turanci? Misali ne in Faransiya nake je, mu ka ganin English ne, zaka iya zuwa nan ka canza shi. Misali yanzu zaka zuwa ka canza, ka ɗau duk yaren da kake so na duniyan nan, English ne ko Faransa, ko kaga yanzu anan har da Faransa, kai ko ma me kake so, ko da Hausa ne in akwai. Bana jin akwai Hausa, amma dai ban sani ba. Na mu iya zuwa, ban ga Hausa ba. Almuhim ina jin ba Hausa. Zaka iya zuwa ka duba in ko akwai. Kun ga yanzu wannan baka sa daidai ba. To amma yanzu kana danna shi haka, ka zo kai haka, zai kawo ma. Misali ka danna hannunka, hannun mouse ɗinka na hannun dama kenan, kana danna shi zai kawo ma nan, zaka iya canzawa. Kana dannawa joke, yanzu kaga kalmar ta dawo daidai ba tare da ka samu matsala ba.
Sai abu na gaba shine nan gurin wajen alamun takardar nan, kamar yadda kuke kallo nan dan takarda, yanayin canza takarda kamar mai littafi, bango littafi, wannan kuma ta kasance a haka. Ni na fi ganin ta kasance a haka shi zai fi, ta yadda duk wani application din ma na Microsoft a haka yake budewa. Sai kuma nan shi ma haka, shi gashi nan na web misali kamar yadda pejin Google yake kawowa. Nan kuma gurin canza misali sauran takarda ne, ko a wannan kenan zooming nake so na ce, gashi nan misali kana kayi zooming sosai, ko kuma za ka iya misali ka dawo da ita takarda haka ko ka ƙara rage ta kamar yadda kuke kallo. Haka abin yake a sauƙaƙe. Mun yi bidiyon da misali a ɗan sauri haka saboda ka shi ma kamar ɗan gabatarwa ne ko kuma wasu abu ne na farko akan application ɗin da za ku sani, shine muka kawo muku shi a yau. Insha Allah za mu yi ƙoƙari a irin bidiyoyin nan muga muna kawo shi irin minti 5, 4, saboda ba masu su ga suna tsayi.